بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم هادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا التواب الرحيم. A yan uwa musulman duk duniya, muna taya yan uwa a bisa babban rana, ranar Arafa. Allah ya karbi ibadunmu, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya karbi addu'o'inmu, Allah ya yi mana dukkanin bala'o'i da masifofi da muke fama a ƙasarmu na Nigeria, musamman a arewa, musamman a Maiduguri, Sokoto, Katsina, Kebbi, Zamfara da su Kaduna da su Niger. Duka Allah ya yi mana, duka inda masifu na kashe-kashe na zalunci a dabe su, Allah ya yi musu. A taƙaice, a gurguje, hukunce-hukunce na layya za mu yi bayani a kansu. Al'adhiyatu, wanda ake cewa layya, hiya shatun tuzbahu duha yawmul idi. Ita ce rago da abin da ake cewa adhiya shine ragon da ake yankawa a lokacin duha, ma'ana a safiyar ranar idi, taqarruban ila Allah ta'ala, wanda ake neman kusanci zuwa ga Allah. Wannan shine ma'anan layya, shine ma'anan adhiya. Hukuncinsa, adhiyatu sunnatun wajibatun, ita layya sunna ce wajiba ala ahli kulli baitin muslimin, a bisa dukkanin ma'abotan gida, ahalin gida na musulmai, kadra ahaluhu, gwargwadon ahalin gidansa, alaiha da yake. Wa zalika li qaulihi ta'ala fasalli li rabbika wanhar, shine faɗin Ubangiji, fasalli li rabbika, kai sallah saboda Ubangijinka, wanhar, kuma ka soki rakumi. Wa qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam, man kana zabaha qabla salati falyu'id, duk mutumin da ya yanka ragonsa kafin a je a yi sallan idi, manzo Allah ya ce to ya maimaita, ba layya yayi ba, nama haka ya yanka, saboda sharaɗinsa sai an je an dawo daga sallah ake yankawa. To saboda haka lalle sunna ce wajibi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qawli Abi Ayyub al-Ansari, kana rajulun fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuddahi bi shatin anhu wa an ahli baitihi. Wani mutum a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi layyansa a bisa rago guda ɗaya a bisa ahalin gidansa gaba ɗaya, ma'ana shi da matansa da 'ya'yansa gaba ɗaya rago ɗaya suka yanka. To saboda haka lalle a bisa wannan, a lura da wannan aya da hadisan da suke ciki, to yana nuna cewa lalle layya sunna ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Falalanta, yashhadu limasu li sunnatil adhiyati, abinda zai shaida maka cewa daga sunnonin layya, min alfadl azimi, daga falala gwaggwaba da mutum zai samu idan mutum ya yanka, shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma amila Ibnu adam, babu wani abin da ɗan adam zai aikata yau naharin, ranan sallah, ranan yanka, amalan, wani aiki, a habbu ilallahi, mafi soyuwa a wajen Allah, min iraqati dam'i, kamar zubar da jini. Ba wani aiki da mutum zai yi a ranar sallan layya ya samu lada mai yawa kamar zubar da jini. Saboda haka gobe ranar sallah ba wani abin da za ka yi ka birge Allah, ba abin da za ka yi ka samu lada mai yawa kamar ka je ka siya rago ka yanka ka zubar da jini. Wannan shine abin da mafi samun lada. Wa inna halatati yawmul qiyamati, ita wannan rana ragon watan, wa inna wannan ragon da ka yanka, da tati yawmul qiyamati, lalle za ta zo a ranan kiyama, bi quruniha, da kafonninta, wa azfariha, da farashenta, wa ash'ariha, da kuma gashinta. Wa inna damma, sani cewa wannan jini da ka zubar a ranan sallah, la yaqa'u min Allah azza wa jalla, za ta sauka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, bi makanin, wani bigire a wajen Allah, kabla an yaqa alal ardi, kafin ta sauka daga kasa. Kayan ka fas, jinin kafin ta taba a kasa, to sai ya je ya sauka a wani bigire a gaban Ubangiji sannan ta taba kasa, saboda girman ladanta. Allah ya sa mu dace. Wa biha nafsan.
Da faɗin uban sallallahu alaihi wa qad qalu lahu ma hazihi al-adahi. Sahabban manzala sun tambayi manzan Allah, mecece wannan layya da muke yankawa? Qala sunnatu abikum Ibrahim. Yace sunnan babanku ne Annabi Ibrahim. Lokacin da Allah ya umarce shi ya yanka ɗansa Ismail, sai Allah ya yi badalin Annabi Ismail da wata rago a cikin aljanna wanda Jibrilu ya ɗauko ya zo ya sa shi tsakanin wuka da Annabi Ismail. To wannan ya sa shi ya sa Allah ya sunnanta mana a layya a kowace sakara. Kalu, sahabai suka ce, malana minha, to mecece abin da za mu samu, mecece gare mu in muka yi yanka layya? To me za mu samu, wani lada? Manzala ce bi kulli sha'aratin hasana, a kowace gashi za ku samu lada. Qalu fasufufu, qala bi kulli sha'ratin min as-sufufi hasanatun. Kowace gashi a jikin wannan fatan, to Allah zai rubuta wa mutum lada. To da Allah, gashi nawa ne a jikin rago? Kaga ba wanda ya san adadin wannan gashin. To kowace gashi ƙwaya ɗaya, kowace gashi sili ɗaya, Allah zai baka lada a cikinsa. Hikimatuha, hikimar da Allah ya sa ya ce Allah ya ce mu yi layya, min alhikimati fil adiyati, yana daga cikin hikimar layya at-taqarrubu ila Allah, neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Iza qala subhanahu wa ta'ala, a yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ce fasalli li rabbika wanhar. Wa qala azza wa jalla qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bizalika umirtu. Saboda haka an-nusuk a wannan gurin ma abin da Allah yake nufi da nusuk shine azzabhu taqarruban ilayhi subhana, yanka da za a yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala, neman kusanci da Allah. Sannan kuma na biyu, ihya'u sunnati imamil muwahhidin Ibrahim alayhi salam. Kuma wannan raya sunna ce ta Annabi Ibrahim alayhi salam. Iza auha Allahu ilaihi an yazbaha waladahu Isma'il, dan ya yanka ɗansa Annabi Isma'il alayhi salam. Summa fadahu bi qabshin, sai aka fanshi Annabi Isma'il da rago. Fazabahu badalan, sai aka yanka rago maimakon Annabi Ismail salam. Wa fadainahu bi zafhin azim, shine abin da Allah ke cewa wa fadainahu, sai muka fanshi Annabi Ismail bi zafhin azim, da wani abin yanka mai girma. Sannan hikima ta yin layya na uku shine at-tawsi'atu alal iyali yawmal idi. Ana so a yalwantawa iyali a ranan iyali, saboda rana ce ta farin ciki. Saboda haka ana so a ga kowa ya yi farin ciki, ana so a ga kowa a cikin murna. Wa ishatun rahmati bainal fuqara'i wal masakin, sannan kuma ana so a daidaita tsakanin talakawa da maskinai a ranar, su ma su ci abin da ba sa ci a ranar, su ma su sha abin da ba sa sha, saboda kowa ya zamanto yana cikin farin ciki. Na huɗu, shukurullahi ta'ala ala ma sakhkhara lana min bahimatil an'am. Sannan abin da hikimar yin layya shine mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa abin da ya sakhara mana min bahimatil an'am, na kuma wato na horar mana da dabbobi da yayi. Da Allah ya so kai za a kama a yanka alayya din. Inda yanzu Annabi Ibrahim ya yanka Annabi Ismail, to kowane shekara mutum ɗansa ne zai kama ya yanka. Amma kaga sai Allah ya sakhara mana dabbobi, eh? Kuma Allah ya halatta mana su mu ci, mu yanka su mu ci. Allah ya sakhara mana su. Kaga wannan abin ya kai mu gode wa Allah. Ka kama kaza, ka kama rago, ka kama shanu, ka kama rakumi, ka yanka, ka dafa, ka cinye. Allah ya halatta maka su. Inda Allah ya ce bai yadda ba, to wayannan dabbobi ma ba ƙwaya ɗaya wanda za mu iya mu riƙe shi, kamar yadda ba za mu iya mu riƙe zaki ko wani abu ba. Saboda kaga wannan lallai ya kai mu gode wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa kulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kazalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Lan yanalu llaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Saboda haka lallai ya kai kulu minha, ku ci daga cikinta, wa at'imu qani'a wal mu'tar kazalika sakharnaha lakum, haka muka sakhara muku dabbobi, ku yanka ku yi abin da kuka dama ku ci. Lan yanala llaha, Allah subhanahu wa ta'ala fa bai bukatan luhumuha, in kuka yankan naman ba Allah za ku bayar ba, wala dima'uha, jinin ba Allah abin da zai yi da shi, nama duk dabban manasa ne. Saboda haka in ka yanka ragon ba wai Allah za ka bayarwa ba, jinin ba Allah za ka baiwa ba. A'a, Allah ba abin da zai yi da namanka, ba abin da zai yi da jinin da kake zubarwa. Walakin yanaluhu at-taqwa minkum, Abinda Allah yake buƙata a cikin wannan yankan da aka ce ai tsoron Allah. Allah ya umarce ka kai, kayi shi. Alhamdulillah. A hakamuha, hukunce hukuncen layyan. Sinnuha, ita ragon da aka ce a yanka ko kuma dabbobin da aka ce a yanka, to akwai adadin shekarun da ake so ya kai. Idan bata kai ba, to ba za a yi layya da ita ba. Na farko shine la yujzi fil adiyati fi dha'ni aqallu min al jas'i wa huwa ma awfa sanatan aw qarabaha. Akalla a rago ba zai inganta a layya da shi fa sai abin da ya kusanci shekara, wanda ya wuce wata guda 6. Akuya sai ya kai shekara yana neman shekara 2. Sa sai ya kai shekara 2, ya kai shekara 2 yana neman shekara 3, ya shiga na uku. Ibul, rakuma, sai ta kai shekara 4 ta shiga na 5, a nan tukunan za a yanka, suka kai manzilin dabban da za a yanka. Manzilin dabban da za a yanka, in rago ne akalla ya wuce wata 6 yana neman shekara 1. In akuya ne ya kai shekara 1 ya shiga na biyu. In sa ne ya kai shekara 2 ya shiga na uku. In rakumi ne ya yi shekara 4 ya shiga na biyar. Wannan su ne kuma dabbobin da shari'a ya yadda a yi layya da su guda huɗu nan, babu waninsu. Rago, tinkiya, rago, akuya, sa, rakuma. Wayannan su ne dabbobi guda huɗu da Allah ya yarda a yi da su. Liqaulihi alayhi salatu wasalam: la tazbahu illa almusannatan illa an ya'sura alaikum fatazbahu jiz'atun min ad-da'ani wal musannatu min al-an'ami hiya saniyatu. Salamatuha. Kuma bayan ka samu wayannan dabbobin da muka faɗa ɗin, shekarunsu sun kai, to har yanzu kuma bai inganta a layya ba da dabban da ba ta da lafiya ko tana da wata nakasa wanda yanzu za mu faɗe ta. La yujizu fil adiyati siwal salimati, ba zai inganta ba a yi layya da dabba sai kubutacciya daga duk wani aibi, min kulli naqsin, siwa salimatin min kulli naqsin, sai wanda ya kuɓuta daga duk wani nakasa fi khilqatiha, a cikin halittanta. Fala tujzi'ul awra'u wala al arja'u wala al adba'u, ay maksuratul qarni min aslihi aw maqtu'atul uzni min asliha, wala al maridatu wala al ajza'u. Ba zai inganta ba a yi layya da rago makauniya ko mai ido ɗaya, bai halatta a yi da shi ba. Ko kuma gurguwa, ba za a yi layya da dabba gurguwa ba wanda tana dingishi ko ma ba kafa ɗaya, to duk wannan ba zai yi layya da shi ba. Wal adba'u ay maksuratul qarni, ko kuma mai karyayyen ƙaho. Amma malamai suka ce in kafon inda ya yanke din ma idan bai wuce sulusi ba, ma'ana a cikin uku bai wuce kashi ɗaya ya yanke ba, za a yi a yi. Amma wanda ya zo ya karye yana zubar da jini kuma gurin bai warke ba, ba zai yi ba. Wanda kuma asali ma shi ba shi da kafon, to shi wannan ya halatta a yi layya da shi. Au maqtu'atul uzni, ko kuma wanda yake yankakken kunne, to shi ma ba za a yi da shi ba. Amma shi ma kuma wanda Fulani suke sawa dan a yanka a almakashi dan alama, to wannan shi ma bai zama laifi ba. Shi ma wannan bai zama laifi ba. Abin da ake ta daga asalinta ne kunyan ya yanke, ba wai saboda wani alama ko kuma wani abu ba. Walal maridatu walal ajfa'u wa hiya al-khazu allati la hum fiha. Kuma ba za a yi da ramammiya ba, bushashe wanda babu nama a cikinsa, shi ma ba za a yi layya da shi ba. Wa zalika li qawli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam: arba'un la tajuzu fil adahi, a dabbobi guda huɗu ba sa inganta a yi layya da su. Al'aura'u bayyinu awaruha, mai ido ɗaya ko makauniya wanda karara gashi ta bayyana wannan ido ɗayan ba ta amfani, ko idon idanuwa makauniya ce, ba a yin layya da shi. Wal maridatu, wanda ba ta da lafiya, albayyinu maraduha, Wanda rashin lafiya ta bayyana, ga ta nan tana kwance, tana gudawa, tana zubar da yawo, gashi nan in ta tashi ba za ta iya ta sayuwa ba, to wannan ba za a yi layya da shi ba. Wal arja'u bayyinu tal'uha, gurguwa wanda tana dingishi ko ba kafa, ita ma ba za a yi da shi ba. Wal kasiratu allati la tunki, ramammiya wanda babu nama a jikinsa, ai la mukha fi azami fi izamiha wa hiya al khazilu, ita ma ba za a yi layya da ita ba. Sai rago koshashe, lafiyayye, ingarma, ita ake yin layya da shi. Afdaluha, mafifici a cikin wayannan dabbobi da aka faɗa dukkansu, al-afdalul adihati ma kanat kabshan, wanda ya kasance rago akrana, mai ƙarho, mai girma, fahlan, mai girma, abyad, kuma farasol, yukhaliduhu sawadu haula ainihi wa fi qawamihi, wanda ya cuɗanyu da baki wajen ganin wajen idon da kuma wajen kafafuwa da wajen gwiwowi, wanda yake gashi nan fari sol amma akwai baki ya kewaye nan a wajen kafafuwa ko hanna ka hanna a kafafuwanta akwai baki baki, yana tafiya da baki, yana kallo da baki, wato kuma mai faɗin ƙirji wanda yana da gashi, kuma kafon amurde babba mai kiran zaki. Haka ake so a yi layya da shi. Ka je ka ɗauko rago ramamme, in Allah ya baka ko nawa aka ce ragon da ya kai rago, ka sai ka yanka, saboda Allah ake yi. Lan yanalu laha luhumuha wala dima'a walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Muna yi ne saboda Allah. Saboda haka iza haza huwa wasfu allazi istahabbahu rasulullah sallam, wannan shine siffofin da wanda Allah manzon Allah yake so a yi layya da su. Wadda bihi, kuma shi ma manzon Allah ya yi layyan da shi. Qalat Aishatu, Nana Aisha take cewa radiyallahu anha, Allah ya dadahi, innan nabiyya sallam daha bi qabshin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi layya da rago akrana, mai kafo, ya fi sawadin, yana tafiya yana sayuwa da baki, wa yamshi fi sawadin, yana tafiya da baki, wa yanzuru fi sawadin, kuma yana gani daga baki. Ma'ana akwai wajen gefen idonsa akwai baki baki, akwai wajen kafafuwan akwai baki baki, wajen gwiwowinsa akwai, ya cuɗanyu da baki baki. Wannan shi ake so a yi layya da shi. Waktu zabahiya, lokacin da ya kamata a yi layya, waktu zabhil adihati, lokacin da ya kamata a yanka a rago, sabaha yawmil idi, ita ce asbahin ranan sallah. Asbahin ranan sallah. Yau inda zaka yanka rago saboda ka ce kana so ka yi layya ranar Arafa ne, ba za ta yi ba. Nama ne daidai yake da wanda ka je ka saya a kwata a hannun mahauci. Gobe da ranar sallah din ma da safen in ka yanka shi kafin a je sallah, ita ma bata yi ba, daidai yake da sauran naman da kake ci a kowane rana. Yawwa, saboda haka ita wannan lokacinta bayan sallan asubahin idi, ai salatul idi, bayan sallan idi. Amma fala tujzi'u qablahu abadan, har abadan layya ba zai yi ba idan ka yanka shi kafin a je ai sallan idi. Ana yin ta ne bayan sallan idi, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin ma'aiki sai da amincin Allah tabbata a gare shi, man zabaha qabla salati, duk wanda ya yanka layyansa kafin sallan idi, fa inna ma yazbahu li nafsi, wannan kawai ya yanka ne saboda kansa. Wa man zabaha ba'da salati, wanda ya yanka layyansa bayan sallan idi, faqad tamma nusukuhu, hakika ibadarsa ta cika, wa asaba sunnatal muslimina, kuma yayi dace da sunnan musulmai na duk duniya. An fahimci zancen? To, amma ba da yaumil idi, amma bayan ranar idi din, fa innahu yajuzu ta'khiruha li yawmi sani wa salisi ba'da al-idi, lama ruwiya kullu ayami tashriki zabhun. Bayan sallan idi din in an yanka, har kafin magariba za a yanka. In magariba ta yi sai a saya. Washe gari rana ta biyu da safe har zuwa rana ta faɗi za a yanka. In rana ta faɗi sai a saya. Rana ta uku shi ma za a yanka bayan sallan safe har zuwa magariba. To shikenan, ya kare kenan. Rana ta huɗu in ka yanka shikenan, shi ma daidai yake da sauran naman da kake ci a da, ba sunan salayya ba ne.
Saboda me? Manzala yana cewa kullu ayyami tashriki zabuhun, duk ranakun tashriki, zaman Mina da ake yi, to ranan yanka ne. Amma dai mafifici shine ka samu ka yanka a gobe, rana ta 10 ga Zulhijji, saboda 10 ga Zulhijji tana daga cikin kwanaki da Allah ya ransa da su masu albarka, su ne mafifici. To kana shiga 11, to an fita daga kwanaki 10 masu albarka ɗin. Saboda haka duk yadda za ka yi, in ta samu, to a yanka a rana ta 10 ɗin. Ma yustahabbu inda zabahiha, abin da ake so a yi a lokacin yankanta: yustahabbu an yi wajiha ila alqiblati, an so a fuskantar da shi zuwa ga alkibla. Wa yaqulu, a lokacin da aka fuskanto shi sai mutum ya ce: inni wajhatu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal mushrikina, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika la, wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Lokacin da aka fuskanto shi, to ana son mutum ya faɗi wannan, ya karanta wannan aya. Wa iza bashara zafa, lokacin da ya ɗauko wuyan, ya nufi wuyan ragon zai yanka shi, an ya kula: bismillahi Allahu akbar, Allahumma haza minka walaka. Lokacin da ka ɗauko wukan za ka yanka shi, to sai mutum ya ce: bismillahi Allahu akbar, Allahumma haza minka walaka. Bismillahi Allahu wallahu akbar, Allahumma haza minka walaka. Bismillahi wallahu akbar, Allahumma haza minka walaka. Wannan shi ake so mutum ya faɗa. Sikhatul wakalati biha, kuma ingancin wakiltawa a yi maka yanka, wannan shi ma ya inganta a musulunci. Ka wakilta wani, ko yadda da iyayenmu da kakanninmu suke yi a gari ko a anguwa, limamin gari shi zai biya, sai shi zai bi gida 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 ya yanka, ko na anguwa shi zai bi na kowane kofan wani gida shi ya yanka. Duk wannan ya inganta. An yadda kai ka yanka da kanka, an yadda wani ya wakilta ka ya, ko baka wurin ko kana gurin, dukka ɗaya ne, in dai ka wakilta za a yi maka. Yustahabbu, an so an yi bashira muslimu adhiyata bi nafsihi, an so mutum ya yanka layyansa da kansa. Wa in anaba gairahu, idan kuma ya wakilta waninsa, fi zabahiya, a wajen yankan, jaza zalika, wannan ya inganta. Fala kharaja, babu laifi. Wala khilafa baina ahlil ilmi fi haza, babu saɓani a cikin ma'abota ilimi akan wakilcin a yanka maka rago, babu. Kismatuha, raba naman ta ɗin, mustahabbatun, abun so ne, mustahabba ne. Yustahabbu an tuqsama adhiyatu salasan, ana so naman ragonka ka raba shi kashi uku. Ya kulu ahlu baiti sulusan, iyalan gidanka su ci sulusi. Wa yatasaddaquna bi sulusin, kuma kai sadaka da sulusi. Ma'ana sulusi shine a raba kashi uku. In a raba shi kashi uku, ka ci kai da iyalanka kashi ɗaya, a kashi ɗaya kuma a yi sadaka da shi. Wa yaduna li asdaqihim sulusun akhar, sannan kuma sulusi na ukun sai a ajiye shi, in wani aboki, in wani amini, wani makwabci, wani ɗan uwa in ya ce salamu alaikum, barkan mu dai, barka da idi, barka, to a ɗan ɗebo masa soka biyu uku da cincin da lemo, sai a bashi ya ɗan taba ya sa albarka, in ji Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An so a yi haka. An bayyana zancen ko? Saboda faɗin manzala sallallahu, manzala cewa kulu, ku ci, waddakhiru, ku ajiye, wata saddaku, kuma ku yi sadaka. Wa yajuzu an yatasaddaqu biha kullaha. In imaninka ya kai, ya inganta in raman da na ragon da aka yanka dukka ce ka ba da sadaka, ba kai laifi ba. Ya inganta. Kama ya juzu an la yahadu min ha shay'an, kuma ba kai laifi ba dan dukka naman kai da iyalanka kuka cinye ba ku yi sadakansa ba, shi ma ba haramun ba ne. Za ka iya ka ba da sadaka gaba ɗaya, za ka iya ka raba yadda aka faɗa din, ka raba, ka ci rabi, ka ci kashi ɗaya, ka yi sadakan kashi ɗaya, ka ajiye kashi ɗaya. Duka iyayenmu da in aka yi sadakan har ana kaiwa, zai kai wata ɗaya, wata biyu ma ana ta amfani da naman layya ɗin. Duk wannan ya inganta. Ujratu jaziriha min ghairiha, ba da hakkin wanda ya feda ragon.
Min gairiha, daga waninta. La yuta jaziru ujrata amalihi fi min al adihiyati. Ba a baiwa mahauci da ya fede ragon ladansa a cikin ragon. Ma'ana ko mutum ya ce ka ɗauki fatan, ko kuma ka ɗauki kafa da kai, ko ka ɗauki cinya ɗaya, shine ladan aikin da ka yi. Ba a yin haka, ba a yin haka. Sai dai ka bashi kuɗi, ku yi ciniki da shi. In ka yi nawa za a baka? 2,000, 3,000, 5,000, sai ka ɗauki kuɗinsa ka bashi. Amma ba laifi ba ne don kuma ka ɗauki naman a sunan sadaka in ka bashi. Amma wai ka bashi a sunan hakkinsa, to wannan ya haramta. Likauli Ali, saboda faɗin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an aquma ala budnihi. Manzo Allah ya umurce ni in saya akan abin yankansa, wa an atasaddaqa bilhumiha wa juludiha, in yi sadaka da namanta da fatanta da komai nata. Wa Allah utiya jazira minha shay'an. Manzo Allah ya hana ni kar in baiwa wanda ya feɗe ragon komai a cikin naman. Kar a bashi komai a cikin naman. Wakala nahnu nu'ihi min indina, mu a wajenmu za mu bashi. Ma'ana za a ba da sadakan kuɗinsa a ɗauka a bashi. Muttafaqun alaihi, hadisi ne muttafaqun alaihi wannan. Hal.